Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Uwa su mana.
Oh, mai jigida da tayan Boris zaki.
Kwarai kuwa. Ai su biyu na ji suke kamar su shaƙe ni saboda na rusa budget fa ba kaɗan ba. Na rusa.
Ai, ina son haka.
Ina
Rikici ya sake barkewa tsakanin Sadiya Haruna, Teemah Makamashi da kuma Rashida Mai Sa'a. Sadiya Haruna da Teemah Makamashi sun haɗa kai tare da wasu 'yan TikTok ɗin suna faɗin baƙaƙen magana akan jaruma Rashida Mai Sa'a. Idan ba manta ba, a baya dai Sadiya Haruna ita da Teemah Makamashi suna ta rigingimu waɗanda ba sa jituwa a tsakaninsu. Amma a wannan karan an hango jaruman biyu, Sadiya Haruna da Teemah Makamashi, sun haɗa kai a wani live ɗin bidiyo da suka wallafa a shafin TikTok, inda aka hango su suna caccakar jaruma Rashida Mai Sa'a. Wannan jaruman biyu dai kowa a cikinsu da faɗin maganganu masu zafi ga jaruma Rashida Mai Sa'a. Ko shin me ya zafi? Ga dai faifan bidiyon nan da suka saki a shafin TikTok. Kafin dai mu saka muku wannan faifan bidiyon, mai sauraro kada ka manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da dai sauransu. Mun gode.
Uwa su mana.
Oh, mai jigida da tayan Boris zaki.
Kwarai kuwa. Ai su biyu na ji suke kamar su shaƙe ni saboda na rusa budget fa ba kaɗan ba. Na rusa.
Ai, ina son haka.
Ina hauka ne. Ai ni kin san Allah yana son ka, ina son ka, ba na son ka ba.
Ga talauci. Wai ni kin san menene ya fi ɓata min rai, Sadiya? Sayyada?
A'a.
Ami, kin san menene ya fi ɓata min rai, Sayyada?
A'a.
Wai akwai sanda ta zo gidanki, wai baki da petrol a cikin jen. Haba da Allah, haba da Allah.
Ta kara faɗa wani live?
Na ji. Wallahi na ji ni ma.
Ta faɗa jiya a wannan live ɗin.
Wallahi na ji.
Wallahi.
To bubu.
Na.
Ai aka ce duk da cewa ni ba Bahaushiya ba ce, amma zan iya in yi wannan Hausan. An ce ana gane kitse a jikin
In mutum zai iya maka kyautar takalmi, wai ka duba na ƙafarsa.
A jikin nama.
Yawa, yanzu bari in baki ansa guda biyun nan kawai in wuce gurin. Akwai live inda ta ce da ni da G Fresh, duk wani abu da nake gaya miki fa ina da su ne, na riƙe su a kaina ne, kuma ina da su a aje. Akwai inda ta faɗa a screen recording a live in that's getting to 2 years now, tana cewa wallahi yaro da kuɗi, idan Sayyada bata fito ta zo ta idan G Fresh bai fito ya zo ya gaya mana menene Sadiya ta yi mishi na shekara 10 ba, wallahi zan gurfanar da su a gaban kotu, sannan wallahi tallahi sai na hana ta zaman Kano.
Kwarai na ji wannan, ina da shi.
Kin ji wannan ba ƙarya ne ba ko? Wallahi sai na hana ta zaman Kano.
Ina da shi.
To Aisha, wannan maganan an yi shi shekara 2, gani nan kuma ina Kano, kuma abin da ma zai baki mamaki, a Kano ma ba ma gidan haya nake ba.
Gidanki na kanki, ai shine yake bata musu rai.
Yawwa, sai na zo na zama ma sai na kamar na fi ɗan garin, saboda na tabbata akwai ɗan garin da bayi da gidan da nake da shi. Akwai ɗan garin da kuma yana da wanda ya fi nawa.
To ni da aka ce gidan haya nake fa.
Bari in karasar miki, ai ban bata ansa ba shekara 2, gashi nan ba a kore ni a Kano ba, kuma gashi nan ina Kano. Akwai abubuwan da baka ba da ansa, kin ji na farko kenan. To na biyu kuma bari in kai ki. Akwai inda ta ce babu abinci a gidana, ina cin basmati rice idan na zo gidanta da shinkafan gwamnati.
Confirm.
Sai ki duba ki gani wannan wace ta yi wannan maganan. Ki shiga page ɗinta, ki shiga page ina. Yaushe ta taɓa yin vlog na abinci guda ɗaya, content ɗin abinci, ko tana girka ko a kitchen ɗinta, balanta ne a san take da shi? Amma ni fa ni ba chef ba, amma ina da content na girki a cikin account ina kuma wanda kowa ya sani ya fi guda ne 20, ba zan ma irga ba. Content ɗin girki kala-kala. Duk abin da mai kuɗi ake girka a ci a waje, ni ma na girka shi a gidana, kuma gani ne ba wai ji ba. To irin wannan kin ga ban ba ta ansa ba. Kin ga na biyu, bari in gama na uku. Wannan shi ma akwai wani abin da in makiya ya zo ya faɗa akan ka a social media ba, ka san the wise and smartest people waɗanda suna da ilimi sun san abin da ya kamata. To ba za ka yi wasting ɗin time ɗinka ba kuma kana zuwa kana explaining majahilai ire-iren da ta faɗa a gabansu.
Confirm.
Na miki maganan abinci na uku, to sannan kuma na huɗu maganan da kika faɗa yanzu wai babu generator a gidana.
Babu mai, babu mai, babu mai.
Ba, sorry, babu mai. To mutumin da zai iya gina wannan gidan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ya siya generator.
Kuma bayi da kuɗin da zai sa mai, kuma kullum ana kallon sa a cikin haske. Ba a taɓa mun gori da cewa bidiyo na baya haske ba. To irin wannan ka ba su ansa?
A ina fa?
Abun da ta faɗa ba zan ba ta ansa ba. Sannan na huɗu ta ce ta fi ni. Da viewers ɗinmu da itan da sun sai a duba ta inda tafi. Na farko ita actress ne kafin ni, na biyu ta girme ni da shekaru, na uku ta riga ni zaman Kano. Amma da na zo lokaci ɗaya sai na danne wa ina abubuwa guda uku.
A'a,
Kin rage abu ɗaya. Kin rage abu ɗaya.
Wai kin san wacce Wai kin san wacce ta ce wai baki da petrol ko a cikin mai? A cikin to Wannan ne wa take da suna Jifret da ya sa mata suna?
A'a. A'a. Yar Madabo?
‘Yar Madabo.
Ok, to ni ba ma sani ba, na haɗa ansan gabaki ɗaya na ba su. Wayannan ai ba za ka ma ba su ansa ba. Ha ba sai ka ce wani jahilci a zo ai ana faɗa ba za a yi concentrating akan faɗan ba.
Sabo na ya ce solo.
Ana maganan shinkafa, ana maganan dukiya, ana maganan arziki. Idan ba hasada ba ne a gurin, me ya kai ka wannan maganan? Ka yi concentrating a faɗan da ya haɗa ka da mutum ɗin mana. Duk mutumin da kuna faɗa da shi a duniya ya fara irga muku wani abu wrong for your life. Dama akwai hasadan a gefe.
To, hassada dai abu ne mara kyau, kuma hassada mugun ciwo ne. Ni kin manta ke aka gaya fa aka ce a gidan haya nake, shago na na rufe aka kore ni ne ko menene? Na biya kuɗin haya 800,000 ne? 800,000 ko me suka ce oho. Na biya haya.
Dubu ɗari takwas da hamsin.
To gashi har yanzu kuma ana bi na haya, har zan tashi kuma mai gida yana bi na hayan bashin 500,000, gidan da na yi ƙarya na ce na uwata ne, uwata gidajenta a Kano ya fi 30. Ƙaryar banza, ƙaryar dukiya.
Ni shaida gidanki.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.